أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baya haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, manzuma ta al-Imam Ibn Ashir rahimahullah. Za mu tashi inda muka dakata, wato a farkon fasli da malam ya yi shi da sunan faslun fi qawa'id al-islam. Al-Imam rahimahullah ya ce da mu wannan fasali ne, wato muka zo kenan zai mana bayani insha Allah subhanahu wa ta'ala cikin ainihin wato shika-shikai na ainihin wato addinin musulunci. Al-imam rahimahullah ya ce da mu faslun wa ta'atul jawarih al-jami' qawlan wa fi'lan huwa al-islam ar-rafi'. قواعد الإسلام خمس واجبات، وهي شهادتان شرط الباقيات، ثم الصلاة والزكاة في القطاع، والصوم والحج على من استطاع. أيزوها لك أرشي. الإمام رحمه الله تدمو فصل وانا فصل زي ما بياني إن شاء الله سبحانه وتعالى. وطاعة الجوارح. الإمام رحمه الله أولا فصلي دي أمبتشي da sunan shika-shikai na musulunci, amma saboda hikima ta malam, saboda ya nuna maka girman ainihin wato a yin bautar Allah subhanahu wata'ala, kafin ya kama shika-shikan musulunci sai yake so ya gaya maka wato ta'atul jawarih, biyayya ta gabbai, gabbai naka wannan wanda suke a jikinka, ka sa su su yi wa Allah biyayya tare da ainihin wato haraka kai da kanka kenan ka shirya ka yi wato da wa'annan gaɓaɓɓan naka aljami'i gabaki ɗayansu. Ita kuma wannan wato wannan aikin da za ka yi na yi wa Allah biyayya da su da shi wannan jikin naka ma gabaki ɗaya, gaban na gabaki ɗaya, wato nau'i nau'i ne, ba wato ba kala ɗaya ba ne. Malam ya ce akwai ƙaulan magana wato wanda za ka yi ta da baki, kamar zikirin Allah, karatun Qur'ani da sauransu duka baki ɗaya, da dai duk abin da yake na biyayyar Allah ne, na neman kusanci ne ga Allah. Kaga idan ka furta da bakinka karanta Qur'ani ne, sallar sai in ka tashi ita ma za ka faɗa da baki, ba wai kawai wato zahirin jikin ba ne in ya tashi kawai zai ta yi Allahu Allahu a'a, wato akwai kaulan ma, akwai magana da za ta fito daga zuciya ta karɓa harshe shi ma ya furta da dai sauransu. Sau da haka malaki cewa da kai ita wannan biyayyar da ainihin wato gabanka za su yi, kai ka yi niyya da kanka ka yi, wanda dukkanin su baki ɗaya wato sun tattaru ne kaulan game da magana ne da za ka furta da bakinka, wa fi'ilan ko kuma aiki ne da jikin zai harraka yi. Wanne ne aiki? Shine ka ce Allahu akbar ka yi ruku'u, kaga wannan aiki ne. Ka ɗago daga ruku'u ka je ka yi sujjada, kaga wannan shine ake cewa fi'ilan aiki. To duk waɗannan ayakuna ne waɗanda jikin mutum yake yi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana cikin Qur'ani, lalle a rubuce yake gobe kiyama za su yi shaida. Yawma tashhadu alaihim, da farko sai Allah ce alsinatuhum, harshen nan kansa zai shaida gobe kiyama, lalle ya ambace ka ya Allah. Sannan tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Duka su wannan gaban hannun da ka durkusa kawa Allah biyayya zai isar da sako gobe kiyama gaban Allah ya baka shaida. Haka nan kafar da ka je ka masallaci, kai aikin alkhairi, ka tafi makaranta, ka sada zumunci, kai wa mahaifa biyayya, kai dukkanin aikin alkhairi, gobe kiyama za ta shaida. Haka nan da wannan kafar da hannun naka zaka tashi ka tafi aikin da ba daidai ba, wurin shan giya ne ko aikata zina ko dukkanin aikin wanda suke Allah ya hana, to gobe kiyama halu za su ba da shaida, su kuma nan su Allah zai aiki. Allah kare mu, Allah ka sa wato gaɓaɓan musu mana shaida ta alkhairi gobe kiyama a gaban Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allah samu cika da imani. Mala ya ce wannan ayakunan da za ka yi su da ikhlasi wajen bautawa Allah da gaɓaɓɓanka gabaki ɗaya, ɓangaren faɗa ne ko kuma aiki ne gabaki ɗaya duka sun tabbata ka yi su. Mala ya ce waɗannan yin su wannan huwal islam, shi ake cewa musulunci arrafi wanda yake maɗaukaki. Yin hakan ɗin shi ke tabbatar da musulunci mutum. Kafirin kace su jira ma zai ba zai ba. Sai la ilaha illallah gani ke wannan kalmar tafi muni, tafi wahala a bakinsa sama da kace kai ya je ma aiki ko bauta ko ya kama kuɗi ko da miliyan nawa ne da ya kace da ya ce ma la ilaha illallah. Amma kai musulmi Allah ya sa halima ita. Da haka sai mu gode wa Allah ƴan uwa, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu bace, ganin damar Allah ne, kuma ba wai dan wato a mu kaɗai yake so ba ne, haka nan su ba da mu yaƙin su ba ne, duka ganin damar sa sai mashi a sace. Allahu akbar. Mala ya ce to wannan kenan. Da haka qawaidul islam su kuma shika-shikai na musulunci, ma na gimshikai waɗanda da su ne musulunci yake zama. Idan ka yi gini ba tare da ka sa wani kuri ba ko gimshiki ko ka sa katanga daga nan ka kare ka sa azam, zai zauna ginin? Faɗowa zai yi. To da haka abin da yake tokare ɗaki ko kuma ce abin da yake tokare musuluncinka wanda he da su musulunci yake zama, to mala ya ce sauraron nuka ji yanzu zan faɗa masu. Mala ya ce wayannan shika-shikan na musulunci wanda su ne musulunci yake zama, ana fidda su musulunci a watse. Mala ya ce khamsun, guda biyar ne wajibat, wanda suke kuma tilas ne, wajibabbu ne ga dukkanin mumini musulmi ya itikadinsa a zuciyarsa. Mala ya ce na farko gashi wahaya shahadata ne, akwai shahadata ne, shine kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ko abduhu wa rasuluhu. To kaga wannan shahada guda biyu, shaida babu gaskiya, a babu wani sarki abun bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala, sannan annabi Muhammadu ka shaida bawan Allah ne kuma sannan ma'aikinsa. To wannan kalmar guda biyu da ka faɗa, to lalle yana tabbatar da ɗaya daga cikin gimshiƙai guda uku da suke tsaye da musuluncinka. Allahu akbar. Mala ya ce to waɗannan shartul baqiyat, sharaɗi ne wannan albaqiyat wanda yake wanzazze tun daga ainihin wato aiko annabi alaihi salatu wasalam har zuwa tashin kiyama, tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshe, sharaɗi ne wanda yake wanzazze ga dukkanin mumini. Sharaɗi ne dole ya kayar da wannan kalmomi guda biyu. Mala ya ce na ɗaya kenan daga cikin biyar kinnan. Thumma salatu, na biyu ya ce sannan akwai yin sallah. Duk mumini in dai ya yarda da shi musulmi ne, to wajibi ne kaso na biyu daga cikin kasan da yake tabbatar da musulunci shine yin sallah. Shine thumma salatu, haka nan yin sallah, wa zakatu, da kuma fitar da zakka ita ma fil qita, cikin kaya wanda suke na gwambori masu hanci kenan da sauransu. Haka in dai kana da su ka mallake su nisabi wasu abin nan kinsu a wato mablagin su ya kai a fitar musu zakatu, wajibi ne sai ka fitar musu. Muddin kana da dukiyar da ta isa ka fitar mata zakka, to sharaɗin imanin ka ne ka fitar da zakka. Duk mutumin da baya fitar da zakka, ko yana sallah ko yana azumi ko yana haji ko yana dukkan wani aikin ibada, wallahi baya fitar da zakka, ba mumini ba ne shi. Imaninsa tawayayye ne, bai cika mumini ba. Da haka wajibi ne a fitar zakka muddin ana da dukiyar da ta kai a fitar mata. Mala ya ce wasaumu, haka nan yin azumi, shine sharaɗi na nawa kenan? A shine sharaɗi na huɗu bayan kalmar shahada ta ɗaya, sallah ta biyu, zakka ta uku, to na huɗu shine azumi. Daga lokacin da aka ce an ga watan Ramadanu, to wajibi ne ga dukkanin musulmi muddin ka da iko yi, to wajibi ne kai aikin wato kai azumi. A mala ya ce azumi wajibi ne, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci na huɗu. Na biyar shine wal hajju, aikin haji. Amma aikin haji ala man istata'a, ga wanda yake da iko. Ga wanda yake da ikon zuwa aikin hajin, ko kana da kuɗi, mun sani wato ta yiwu akwai wasu uzurruka ko kuma in ce wasu mawani da za su iya hana kai aikin hajin, to muddin wa'annan sun kau daga gare ka, ma'ana ba ka da su wannan, to wajibi ne ka je kai aikin haji. Ga dukiya, sannan ga lahiyar jiki, sannan ga aminci da kake da shi tun daga garin ku har zuwa inda zaka je kai aikin hajin, Tare da kuma guziri wanda zai ishe ka haka je ka dawo. To wa'annan sharuɗa idan suka tabbata ga dukkanin musulmi, to wajibi ne a gare shi ije ya aikin haji karo na farko, shine wajibi. In kai na farko to wajibi ya sare a gare ka, sauran kuma duk nafila ne, ƙarawa kanka lada ne. Allahu akbar. Malai ya ce to waɗannan kenan guda biyar kin da muka zano su ne rukunan musulunci da aka mumini musulmi sai ka riƙe sosai. Malai ya ce bayan shika-shikan nan na musulunci guda biyar, to akwai na imani ma. Sai ce imani, shi kuma imani ana so ga dukkanin musulmi yayi imani kuma jazmun yanke, ma'ana zuciyarsa ta karɓa ba tare da shakku ba, ba tare da ainihin wato wani ɗar ba a cikin zuciyarsa na da yake nuna cewa bai yadda ba, shine jazman. Imanin ma a shekara kala ne yanwa. Akwai imanin da zai zo maka shi dai gashi nan sama sama ne. Shi yasa a cikin Qur'ani zaka ji hatta sahabban Annabi Allah ya su kala kala, ba dukkanin su ba ne mu'mini na kirki, akwai munafikai, akwai wanda suke ma mu'allafati qulubuhum ne wa fi riqab. Shi yasa ake Allah subhanahu wataala ya riƙa ba su zakka saboda ko za su dawo cikin musulunci. Ga sanan tare da ku musulmin a zamanin Annabi, ga sanan suna tare da Annabi, in ma yaƙin ya kama za su yi tare da Annabi, amma mu'allafati qulubuhum ne, zukatansu a rataye suke, ba tsaya ga musuluncin ba. Shi yasa idan muka leka hatta a yaƙin Hunaini da aka dawo, Imam Bukhari ya kawo ruwaya da sauransu malaman musulunci, Annabi alaihi salatu wasallam yana ba wasu daga cikin sahabbai wato kaso na mu'allafati qulubuhum saboda a tattali zukatansu kasu koma su bar musulunci, saboda babu tabbacin musuluncin nasu, irin su Muawiya, irin su Abu Sufyan. Nasu ya tabbatar da in Annabi ya zo a zamanin sa ma sai iya tattalin su, iya ba su kuɗi kan musuluncin da suke yi, saboda ba su da tabbas a kai. Wannan duk wanda yake da Bukhari da sauran malaman da tafi musulunci dai ba zai gani suna daga cikin mu'allafati qulubuhum. Allahu akbar. To da haka Allah ka tabbatar da zukatanmu mu zamanto masu imani da Allah ne, kamar yadda malam ya faɗa, jazmun yanke ba tare da wani shakku akai ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Malam imani jazmun ne bil ilahi ga Ubangiji subhanahu wataala, ka yarda da Allah subhanahu wataala shine tallantal abin bauta da gaskiya. Wal kutub, haka nan littafan da Allah ya saukar tun daga Attaura, Zabula, Injila, Furqan, wata Alquran, wannan kenan Alfurqan, dukkan su gaba ɗaya ka yarda da su, lalle littafai ne ababen gaskantawa kuma wanda suke daga Allah subhanahu wataala, suhuf da sauransu duk gabaki ɗaya. A war rusul, haka nan manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko tun daga ainihin wato Annabi Nuh alaihi salam, kai imani da su, kada ka bar cewa ɗaya daga cikin su. Haka Allah yake faɗa cikin Qur'ani, sifar mu'minai su ne waɗanda Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kada ka kasance kai mumini kana rarrabe tsakanin ɗaya daga cikin ma'aikata, ka ce wannan ni shine na, wancan ba nawa ba, ko kuma wannan shine kaza, wannan ba kaza ba. La, wannan ba alama bace ta mumini, alama ce take tabbatar da mutum iya ɗayan biyu, imma ba Yahudi ko ba Nasari, su ne suke rarrabe, su nasu su ne, amma Annabi sai da shi ba da su san abubuwa. To da haka mumini kada ka rabe tsakanin annabawa duk gaba ɗaya, ka imani da su. Haka nan wal amlak, mala'ikun Allah subhanahu wataala, ka imani da su. Ma'a ba'asin, haka nan tare da tashin alkiyama, ka yadda lalle kiyaman nan fa akwai ta. Duk imanin ka in baka yadda ba akwai tashin kiyama akwai matsala, bai tabbata ba imanin nan. Kuma qurbin ita tashin kiyama, kakka ce a nesa take, ba ta da wani lokaci wanda za a ce ta kusa kuma kwanci haka, a'a, kai imani a kusa take, kamar da Allah ya ce inna sa'ata atiyatun akad cikin suratul Taha. Inna sa'a, Allah ce atiyatun akad. Wannan tun zama Annabi Musa alaihi salam Allah ya tabbatar da kiyama wa mai zuwa ce, kai ta kusa ma. To da haka sharaɗin imaninka shine ka yadda kiyama mai zuwa ce, sannan kuma ta kusa gab take. Allah subhanahu wataala yana da ikon gobe ma yanzu magana da muke da ku ta yi goma Allah ya tare kiyamarsa. Da haka Allah ya ce la tatikum illa baghta, ita ba za ta zo ta face shi ma ba shiri ba zato. To da haka imani da kiyama ga wannan sifa shine yake tabbatar da imanin mutum. Allahu akbar. Allah ka samu daga cikin waɗanda suke da imani ga Allah subhanahu wataala, kuma tashin kiyama wato a kusa ba kuma ainihin wato da shakkun cewa tana nesa ba. Al-Imam rahimahullah ci gaba da mana bayani, ya ce waqa wato wa qadarin, haka nan kai imani da kadara. Duk mutumin da bai yarda ba da abin da Allah ya ɗora mishi ko ya same shi ko duk abubuwa ne da suke na ibtila'i ne ga Allah subhanahu wataala, In bai yarda da wannan kaddarar ba, to shi ba mumini ba ne. Da haka ya tabbata a hadisi, wal imanu bil qadri, iya daga cikin imani, sharaɗin imani mutum ya imani da kaddara da ta same shi kowa take. Imana a yanzun nan, a yanzun nan ta yiwu baka da abincin da zaka ci a gidanka, ko baka da kuɗin da zaka biya haya, duk gaba ɗaya sun tsaye ma, sai ka fita waje, sai Allah ya taimake ka samu wani aiki. Wa wani zo ka yi aiki wannan, sai a to masha Allah, masha Allah, ka je ka yi shi ka samu, sai ka samu kuɗin da zaka iya biya wannan buƙata. A hanya kila da zulmin da zulmin kana tafiya, ashe ka sa a jihu, a jihun kuma a tille yake, ashe baka sani ba. Da zulmin da zulmin kana tafiya, baka da yadda zaka yi fa, ka roki Allah, Allah ya baka, can sai Allah ya kama ta wannan hanyar, sai ka samu wani aikin kai. Kafin ka zo gida, ka zo gida ka sa hannunka a jihu, ko sai ga hannun ya wuce wurin, kuɗi ya faɗi. To a lokacin sharaɗin imaninka ne ka yadda Allah ne ya kaddara ma. In ka fara kawo wani abu a ranka hallo, a'a, wani wannan kuɗin ya haka, wai Allah ko dai bai suna ne, kaza kaza, duk wasu abubuwa da za su iya nuna rashin tawakkalinka, to wannan yake nuna cewa baka yarda da kaddarar Ubangiji ba. Ka yarda da wanda ya baka nan shine ya kaddara kuɗin nan ya faɗi, da dai dukkan abubuwan da suke samun mutum na ainihi wato a kadari da Ubangiji subhanahu wataala. To da kama da ya kawo wannan na daga cikin sifar alamar da ake gane mutum mumini ne shi. Ma da ce kaza siratun, haka zan sirati da muke ji Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, wanda Allah ya tabbatar da shi a cikin Qur'ani, shi wannan siratin mu tabbatar da akwai shi fa. Duk wanda bai da akwai sirati ba, to lalle ba mumini ba ne. Yadda da sirati shi ma abu ne wanda yake sharadin imanin mutum. Kai da gobe kiyama aka tahi, to akwai tsallaka sirati fa, kowa zai yi shi. La ilaha illallah. Kai, tsallaka sirati abu ne wanda yake mai tashin hankalin gaske ga dukkan mumin yanwa. Idan muka kowa muka ji abin mangan da malamai suka yi a kansa, kai Allah sa mu cika da imani. Allahu akbar. Mizanun, haka Allah ce mizani ma ka yarda da shi. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Zuwa dai ƙarshe. Da haka wannan duk nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan, ka yadda akwai mizani da za a auna ayakunan ka masu kyau da marasa kyau. To da haka dan uwa, yar uwa, sai mu yi maza mu kula, mu tabbatar da ayakunan mu na alkhairi su suka fi yawa kafin mu je gun da za a wazzana ayakunan mu. Daga lokacin da aka ce aikin ka na miyagu marasa kyawu sun rinjayi masu kyawu, to fa mutum ya banu. Shi yasa Allah ce faman saqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu, Allah ce to fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, na'udhu billahi min dhalik, a'adana Allahu ajarana. Allahu akbar. Malati hawd, haka nan hawdun nabi, tabkin nan na annabi na alkawthar, inna a'tainaka alkawthar fasalli li rabbika wanhar. To wannan tabkin na alkawthar sharadin imanin ka ne ka yadda da akwai shi gobe kiyama. Jannatun, haka nan aljanna, sharadin imanin mutum yadda da akwai ta. Wa mizanun, ko kuma wa niran, haka nan wuta da Allah ya tabbatar da a Qur'ani, innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin fi nari jahannam. To ita wannan wuta ta jahannama, ka yadda da duk wanda ya saba wa Allah, ya fitirce, ya bauta wa Allah, ya kiya, to lalle zai iya shiga wuta. Da haka wutan nan kai da ita ma akwai ta, sharadi ne na imaninka. Sai malam ya cike da ainihin wato wata sifa, wato wadda take ita ma mai hatsarin gaske ta uku. Bayan ya kawo mana shika-shikan musulunci biyar ya zana mana su, haka nan ya kawo mana shika-shikan imani, to yanzu kuma zai kawo mana wata sifa ta gaba. Sai malam ce wa ammal ihsan, amma kaga shi ihsani, faqala man dara, wanda ya san shi ya faɗa. Waye wanda ya san shi? Shine annabi alaihi salatu wassalam, shine ya san me yake cewa ihsani. Me ya faɗa annabi? Yace ma annabi ya ce an ta'budallaha. Me ake cewa ihsani? To ihsani shine ka bautawa Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Misali yanzu ko kai mai gidanka ya saka wani aiki, na tabbata yadda zaka kyautata aikin idan sa yana gani mai gidan naka a gabansa yana ganin ka kana ganin shi, wallahi ba zai ba daidai da wanda zaka yi baya nan. Wanda ya saka aiki tafiye shi zaka iya yi yadda ka dama, amma iya nan zaka kawo hankalinka gaba ɗaya kai ta yi saboda yana ganin ka. To don haka mala ya ce ka sani bautan nan da kake wa Allah, sallar ce, azumin ne, da dai dukkanin abubuwan da kake yi, wato dan Allah subhanahu wata'ala, to ka tabbatar wajen aikata shi wannan kana yin shi ne kaman kana halarto ga Allah nan wa kana ganin shi gashi nan a tare da kai. Domin mai da ce in lam takun tarahu fa innahu yarak. In kai baka ganin sa to fa yana ganin ka. To tunda ka yarda shi tabbas yana ganin ka shi ubangijin, to ko ya wajibi ne in kana so aikin kai kyautata to ka kyautata shi. A in kana so aikin kai zaman to karɓaɓɓe abin yabo a gurin Allah, to ka kyautata wannan aikin naka, ka yi shi kamar yana ganin ka, kai ma kana ganin sa. Shine ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Domin in kai ba ganin sa, shi yana ganin ka. Mala ya ce a waddinu, shi addini zi wato ishara ce ma da yake maka ga wa'annan abubuwan da ya zano ma guda uku nan, tun daga rukunan musulunci biyar da rukunan imani da waɗannan rukunai na ainihin wato kyautatawa Allah, kyautatawa wajen bautar Allah shine al-ihsan. Shi ma da ya ce, shi ma da yi ma ishara ga wa'annan guda uku ne gaba ɗaya ce wa zai salaf, wa'annan abubuwan guda uku. Waddinu kai addini zai salaf shine wannan abubuwan guda uku. Duk wanda ya rasa wa'annan guda uku to ba shi da addini. Daga wa'annan guda uku ɗaya daga cikin su fa in ka rasa baka da addini. Kar ka ce in na samu ɗaya biyun ba komai ba ne, ko na samu biyu ɗayan ba komai ba ne, ko kuma na samu ɗaya daga cikin waɗannan, ko na samu kai kaso da yawa daga cikin waɗannan amma kaso ɗaya ne daga cikin ban samu ba, to kowane ɗaya daga cikin su in ka rasa baka da addini. Da haka malam ce wa dinu shi wa addini zai salasa, ɗayan shine waɗannan abubuwan guda uku, shine gimshiƙan nan guda biyar da aka zano, tun daga shaida, wato shaidar ta shiga, wato shahadatu Allah ya wa rasulullah, da kuma sallah da zakka da azumi da haji. Kaga kaso na ɗaya kenan. Kaso na biyu shine imani ga Allah subhanahu wataala, littafansa da manzanninsa da mala'iku, tare da tashin kiyama da menene siradi, mizani, tafkin annabi, aljanna, wuta. Ka kaso na uku, annabi kenan. Na huɗu shine ka kyautawa Allah wajen bauta masa kamar kana ga kai gashi. Malai ce to waɗannan in ka kyautata su to shine ake cewa addini. Da haka malai ya ce khudh, ka riƙi wannan abubuwan na ga maka, wannan abubuwan aqwa urak, su ne mafi ƙarfin ainihin wato jijiya, ma'ana su ne mafi ƙarfin, su ne ƙarfin ainihin wato addini na gaba ke ɗaya. In ka rasa su sai ne ka rasa, ka giggibe jijiya gaba ɗaya, ka rasa kanka. Lokacin da ijiya ko kuma in ce bishiya take tsaye, sai ka je ka girgide saiwar gaba ɗaya, ina take, me ya saura gare ta? Gobe da kawai zai ka ta yi shi ta bushe ko ta gama yau, dama jiji ita ce take amfani. To haka Allah ka taimake mu ya Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa malam, ya kuma saka mishi da alkhairi bisa wannan tunatar da mu da yayi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon ɗaukan wannan nasiha ko kuma karantarwa da malam ya mana a wannan littafi. Waɗannan sifofi guda uku Allah ka ba mu ikon cinye su gabaki ɗaya, mu tabbaka su mu iske Allah lafiya kalau. Allah ka gafarta mana, gafarta magabatan mu. Allah ka karɓi ayakunan ba dan mu ba, dan isar ma'aikinka alaihi salatu wassalam. Allah gama aikin mu da gafara. Allah ba dan mun isa ba, aikin ba komai ba ne, mu ba kowa ba ne, ba mu da wani abin da za mu iya zuwa gare ka mu ce wannan shine aikin mu. Allah ba dan halin mu ba, ka karɓa mana ayakunan mu ya Allah, ka gafarta mana zunuban mu, ka gafarta wa mahaifan mu da malaman mu da ƴan uwan mu da sauran musulmi baki da masu sauraron mu. Wassalamu alaikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.